Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Taku har kullum wadda kuka fi sani, Fati Slow Motion. To, mata, idan mun gyara kanmu, idan mun lalata kanmu, ya fi dai taɓa mu ma dai abin. Amma fi sabilillahi, kina ƴa mace, me ya kai ki sata? To, bayan haka ma, in ma satar ma ta tsaya a ke kan iyakanki, babu sauƙi ma dai zan ce a ciki. Tun daga shi ki nema aljanu ƙarya. Mijinki ya ɗau kuɗi ya ajiye, kin sace, kin ce aljani ne. Mijinki ya ɗau kuɗi ya sa a cikin fulo, kin sace, kin ce aljani ne. An kawo kaya ajiya, kin je kin salwantar da kayan, kin ce aljani ne. Me yasa za ki rinƙa yi ma aljanu ƙarya? Aljani ba Allah ba ne ya halicce shi? Ke ma ba Allah ba ne ya halicce ki? To ai kafin Allah ya saukar da kowace cuta, sai da Allah ya saukar da maganinta. To ki sani, ba aljani ba ne yake satarwa mijinki kuɗi, ke kike satan masa kuɗi. Ki daina ma aljanu ƙarya. Daina ma aljanu ƙarya. Kuma wannan rayuwar da kika ɗauka ta sata wa mijinki, to ki tabbatar babu inda zai kai ki. Kwana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Wannan ai abun kunya ne. Ai wannan zubarwa da mata mutunci kike yi. Ina mata aure, ina sata? Duk abin da zai je ya nemo a wajen nan gaba ɗaya a kanki da 'ya'yanki yake neman shi. Ba a kan wasu yake nema ba. Amma ya zo ya ajiye, kin sace. Kuma ba wani abin da kike tsinanawa da shi sai yawon bin bokaye. Boka, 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 boka. Ki ta bin bokaye, ki ta bin 'yan tsubbu. Shi sa kuɗin da kike sata ma a wurin nashi ba zai miki amfani ba. Ya gaji ne. To ina mai baki shawara, kuma da ma masu yin irin wannan halin, wallahi, wallahi ku yi gaggawan denawa, saboda dole akwai ranar da na sani. Dole akwai ranar da na sani. Kuma ranar da na sanin nan ba zai taɓa muku daɗi ba, mu kanmu ba zai mana daɗi ba, balle kuma ku. Ga zawarawa na sun yi yawa, 'yan matan ma ba su auri ba balle zawarawa. Wallahi ku rufa ma kanku asiri. Masu ɗaukan kuɗaɗen mijinsu ko kuma masu yi wa mazajensu sata, ku rufa ma kanku asiri. Ku bari, ba rayuwa ba ce mai kyau.